A yau zan nuna muku yadda za ku yi ainihin waɗannan tuntum ɗin ne, amma wannan karan mai ado za mu yi. A baya mun yi wanda yake mara ado. To da farko idan za a yi wannan, za a tanadi almakashi ne da tape, zip, sai ainihin abin da za a yi adon da shi, wato beza, sannan sai yadin da za a yi amfani da shi. Yana da kyau a nemi yadi mai ɗan tauri kamar yadin kujera. Abin da za a fara shi ne za a auna faɗi da tsayin da ake so ainihin wannan filo ɗin ya kasance. Wannan tuntum ɗin zan yi mai hawa uku ne. So a na farkon na sa inci 23 ne faɗi, tsayi kuma inci 22. Na biyun kuma na sa 19, tsayin kuma inci 18, sai ƙaramin na sa 15, tsayin kuma inci 14. To abin da za a fara yi shine bayan an auna an yanka, sai a ainihin sa zip a jiki. Idan za a sa zip ɗin, za a iya sawa a gefe ko kuma a sa a tsakiya. Ya danganta da yadda ake so. A wancan bidiyon da muka yi na farko na nuna yadda ake sa zip a jikin tumtum. Idan akwai waɗanda ba su gani ba, zan ajiye link ɗin a ƙasan wannan bidiyon, sai a duba a gani saboda a ga yadda ake sa ainihin wannan zip. To bayan an sa zip ɗin, sai a ɗauko shi kuma ainihin wannan beza sai a sa. Yadda ake sa ainihin wannan beza shine za a ninka yadin ne a kalmasa shi kenan, inda zai ba da gefe sama da ƙasa, sannan sai a ɗaga ainihin gefen da yake na sama, sai a sanya ainihin wannan beza. Idan an tashi za a sa inda yake da tsayi, wato bakin bezan ya zamana yana kallon ciki. Shi kuma ainihin wanda yake sama shine za a daidaita shi da ainihin saman gefen ainihin filon, sannan sai a rufe da ɗaya ɓangaren. Idan an tashi sanya wannan beza, za a iya sawa kai tsaye guda ɗaya haka, daga an zo kan kwana sai a daɗa karya shi a ƙarasa ragowan, ko kuma idan an zo daidai kan kwana a sa almakashi a yanke, sai a kuma sawa daga gefe haka, ya danganta daidai yadda mutum yake so ya sa. To bayan an daidaita, abin da za a yanzu shine sai a kuma kai kan keke sai a bi a ainihin ɗinki. Idan ana ainihin ɗinkawa aka zo gab da ainihin ƙarshen wannan filo, kamar wajen kwana kenan, abin da za a yi shine za a tsaya a fara ɗauko wani bezan, shi ma a sa shi ta ainihin ɗaya gefen, sannan sai a ƙarasa ɗinkin. In an zo daidai wajen da za a yi kwana kuma, za a ɗaga takalmin keken ne a juya yadin, ba za a cire daga ainihin jikin keken ba, sannan sai a ci gaba da ɗinki kamar yadda aka ga yanzu nake yi. To haka za a yi ta yi har a ƙare sawa gaba ɗaya jikin yadin, kafin daga baya sai a ainihin juyo da shi daidai. To yanzu gashi mun ainihin ƙarasa sa beza. To sai mu buɗe ainihin zip ɗin, sai mu sa hannunmu ta ciki, sai mu juyo da shi daidai. Ba an juyo da shi daidai, abin da ya rage sai a yi ainihin ɗuri. Idan ana so a yi amfani da crumbs ne, wato 'ya'yan katifa irin ƙananan nan, ko kuma fiber, to sai a yi amfani da shi wajen ainihin cike wannan tumtum da shi. In kuma mutum yana da wani filo wanda yake da shi daidai girman wannan, to zai iya amfani da shi, shi ma ya ainihin sa a ciki kamar yadda aka ga na yi. Kar a manta, idan mutum yana da sha'awa zai iya sa zip ɗin a ƙasa, sai ya sa bezar gaba ɗaya gefe huɗu kenan, a maimakon yadda na sa gefe uku. To bayan wannan kuma akwai carpet, akwai shi ma ainihin tuntum ɗin mai zagaye, su ma nan gaba insha Allah duk zan nuna muku yadda ake yin su. A ƙarshe sai wa'innan takalman wa'inda na yi su kwanan baya. Idan akwai wanda ba su gani ba, zan ajiye link ɗin shi ma a ƙasan bidiyon nan, saboda sai a ga yadda ake sa ainihin wannan bead ɗin.
Duk da dai wannan na canza yanayin sa beads ɗin, don akwai wanda suke so nuna musu yadda na sa ainihin wannan design ɗin, su ma sai su yi magana sai na nuna musu. Na gode.